Ciwon siga, duk waɗannan abubuwan fa a gida ake sayarwa. Da wannan harka sai godiya. Saboda haka yanzu sai maza maza mu yi azama mu tafi mu je mu ciwo kasuwar.
Ka ce komai. Wannan ƙungiya ta mu ai mata godiya bisa jagorancin Sheikh Ibrahim Garba. Sannan ya kamata a yi kira ga 'yan kasuwan da al'ummar jihar Kano baiwa wannan kamfanin da namu gida fifiko domin kayan da muke sarrafa ya kuma na waje. Sai ka je kayan gida sannan za ka taimaka wa kamfanin da kafa kanka sannan su ɗauki kansu.
Wannan gaskiya ne. Kayayyakin ƙasashen ƙetare mun fi ba su fifiko, amma kuma namu na gidan su ne na asali kuma masu inganci. Idan aka taimaka kamfanoninmu na gida suka haɓaka, to za mu samu ayyukan yi, za mu kore zaman kashe wando, sannan mun sami yaɗuwar arziki a yankunan.
To lala mu tafa.
Ina Malam Barau, Malam Bawa mai kanwa, ni babban buri na kana ji ka kai ni wajen, kana ji, ni babban buri na ka kai ni wajen Ibrahim Garba ES mai godiya sakamakon haɓaka ƙungiyoyi da ya yi na Kano da Jigawa.
To ai da ka taka
Eh, kamfaninnika na Kano da Jigawa.
Kamfaninnika wanda suke Kano da Jigawa da kewaye. Shi Garba ES ya harhaɗa kayansu ne ga baki ɗaya ba don komai ba don ci gaban al'ummar jihar Kano, wato ƙarƙashin jagorancin wannan ƙungiya mai albarka. Saboda haka nan ni ba he na je na kai ƙudurinka ba, ka zo yanzu ma ofis ɗinsa zan je mu je ga ka gashi ka gaya masa bayani kamar yadda zai gaya jama'a.
Allah saka da alheri.
Bawa mai kanwa, bayan ES akwai gudunmawar ciyamomin nan fa. Bompai branch, Challawa branch, Sharaɗa branch, sannan kuma shugabannin na Kano da Jigawa. Saboda haka muna kira da gwamnati a gyara titin Sharaɗa domin 'yan kasuwa su ji daɗin fito da kaya a same shi a rahuza domin a inganta kasuwancin kamfanin mu na Kano da Jigawa.
Ban gane ba.
Na ga taron ku ba dan na kasa kunne na ji abin da kuke ba, haɗuwar ku nan duk munafukai ne.
Me abin munafurci kuma ana? To.
Ɗaya ya muke abin nan.
Kuma wajen wannan babban taro ni ba ɗan Kano da Jigawa ba ne kuma
Dakata da Allah. Ai a Kanawa akwai ingantattun Kanawa, akwai bara gurbi irinka. Ita wannan ƙungiya da kake gani buri take ta raya, buri take ta runguma, buri take ta ƙarfafa gwiwar mutanen Kano da Jigawa domin a samu ci gaba. Kai kuma na ƙasa kake musu. Saboda haka duk kayanka ka je bayan fage ka sayar, amma ba a cikin wannan ba.
A lalle ka cika munafiki.
Tabbatacce ba ku.
Wato ina matsayin ɗan garin nan za a yi harkar nan ta kayayyakin Kano da Jigawa, kuma an san ina safarar kayan nan na waje, shine ma ba za a zo a gayan ba.
To albirinka, ƴan wajen ka je ka sayarwa ƴan wajen ma. Ka je ka sayarwa ƴan wajen mana.
Gaya mun fa aka yi mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero zai zo gurin nan.
Allah ya saka mada alheri.
Je ni ko dan zuwan ido huɗu da shi. Eh?
To dakata da Allah. Shi mai martaba sarki Ado Aminu Ado, Ubangiji Allah ya saka masa, Allah ya nisan sa ya nisan kwana. Amma abin da nake gaya ma, shi babban burinsa iga al'ummarsa ta samu ci gaba, ba so yake in rungume ƴaƴan wasu ya nasu su mutu kamar yadda kake ba.
Ni ma yanzu a'a, ni ma yanzu ai
Da Allah zo mu tafi gurin ES, rabu da shi, in ka gyara halinka ka taho.
Wallahi tallahi ni ma yanzu sai an yi harkar jihar Kano da Kaduna da ni wajen sarrafa kayayyaki. Na daina odan ma ƙasar wajen. Kai ina ga
A Malam Barau, su manufacturing ba za su yarda da wannan kamfanin naka na walawala ba.
Lala mu tafa musu. Dan tafa musu
Saboda haka shi yasa ba su yi maka rijista ba. Idan ka daina kamfanin walawala na damfara, to ka zo manufacturing za su yi maka rijista. So suke a inganta kasuwancin jihar Kano da Jigawa.
A'a, to ai dama a rashin uwa akan yi uwar ɗaki. In dai muna da kamfaninmu da harkokinmu da kayanmu na masarufi na cikin gida, musamman na Kano da Jigawa, to ai babu yadda za a yi, babu yadda za a yi shallake wannan.
Ma'ana ka bi